Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, littafi na huɗu, kashi na 36, wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Haka da ƙyar dai ya wanke kayan nan, duk bai yi mata a maja ba, haka ya gama wankin kuma tana a bashi abinci a ranar. Ta kuma yi gargaɗi ga duk wanda ya bashi abinci a zuwan ya tausaya mishi, to zai fuskanci hukunci fiye da yadda ta yi wa gida ɗin. Bisa tilas kuma suka kiyaye dokarta, haka gida da ya kwana babu komai a cikin shi. Haka dai gida da ya ta fuskantar matsin lamba, wanda har ya sa ya ji tamkar ya gudu, duk da in ya gudun bai san inda zai je ba, ko kushi ɗin ma ya yi na ‘yar uwar shi. Koko dai shi ma ya yi na ‘yar uwar shi Mansura ne, amma ya yi hakikance ba zai taɓa barin gidan sarautar ba, sai ya cika burin uwarsu, sai dai ta yaya alhalin gashi Yasmin ta tsane shi, ta yaya zai hakan zai yiwu, amma dai zai jure, sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Sai ya ɗauki fansar abin da aka yi wa iyayensu, to fa kun ji wata sabuwa kuma, me aka yi wa iyayensu ne? Tana ta shara da abin shara wanda ake yi daga tsaye, ya zuba mata ido yana kallonta ba tare da ta san yana kallonta ba, amma ya kamata ki riƙa hutawa ko? Ta dago da sauri saboda ya yi mata bazata, a duburbuce ta fasa abin da za ta yi, ya karɓi abin sharar ya ce, ki je ki wanka, ya kamata ki daina saka irin waɗannan tsumokarin, ko baki da kayan sawa ne sosai. Ta yi shiru saboda ita kanta ta soma damuwa da shishigin da mutumin nan yake a kanta, wanda hakan yake shirin jawo mata matsala tsakaninta da maman Amira. Ya sake maimaita abin da ya faɗa, bata ta yi tanka mishi ba. Ta kasa ta yi ƙasa ya zaro kuɗi ya miƙo mata. Karɓi sai ki samu sutura mai kyau ki saya, don ba na son ganin ki a cikin wannan kayan. Ta miƙo hannu za ta karɓi kuɗin, carab ta ji an warce kuɗin. Su duka su biyun suka juyo don ganin wanda ya ƙwace kuɗin. Mama Amira ce fuskar ta murtuke, me matsayin kuɗin nan da ka bata a matsayin kuɗin aikinta ko a nami? A zuwan kyauta na bata, ya faɗa shi ma da son nuna kwancin shi na mai gida. Amma wani dalili za ka ware ka yi mata kyauta irin ta wannan kuɗin ba tare da ka baiwa Inno da Rakiya ba, ko don ita ta kasance kyakkyawa? To kin tsaya kin ga ban ba su innan ba ne ko me? Ta duba Afra, wuce daga wajen nan, ta faɗa tamkar za ta kawo duka. Da sauri Afra ta wuce don Allah ya sani tsoron maman Amira take. Ta dube shi bayan Afran ta wuce, na rasa abin da ka gani a wajen yarinyar nan da har kake bibiyar ta, sai dai kai kanka ka san mafarki kake yi, ba 'yar aiki ba, ko isassar mace ma ba ta da muhalli a gidanka, bare 'yar ƙauye wacce aka halicce ta don ta yi min bauta, kana ga zan saka ido in ƙyale? Ya kamo hannunta, wai me yasa ne? Badiya kika fi zafafa wa kanki lamarin kishi? Ta ce laifina kake gani ko me? A gani ne dai kamar baki bari kin ji ta bakina akan yarinyar nan ba. Ta ce ai ko ban ji ta bakinka ba, ido ba mudu ba ne, ya san kima, kuma wani irin halin ku ne maza da ban sani ba. Duk tsallanka ai ba zai wuce ka ce mun son ta kake ba, abinda ba zai taɓa yiwuwa ba kenan ko a mafarki. Ya ce ba zan ɓoye miki ba Badiya, tun da nake ban taɓa ganin macen da ta burge ni ba irin Afra, duk da yarinya ce, amma wallahi son ta nake ji tamkar wutar daji mai mamaya. Ta dube shi baki buɗe, baka taɓa jin son wata mace irin ta ba, na shiga uku ni Badiya, me ke shirin faruwa da ni? Kar da yi na ɗauko ruwan dafa kaina ne. Ba haka nake nufi ba Badiya, haka kake nufi mana, sai dai ka sani, wallahi ba zan taɓa yarda ka cuce ni ba, ka zalunce ni, me yasa baka faɗa min ba da wani amfani gare ka ba? Saboda ba ni da wani amfani gare ka shine kake so ka bari na jaza kaina matsala, na ɗauko rufe kaina. Duk yadda ya so ya fahimtar da ita ya ci tara, bai taɓa ganin haukan Badiya ba sai yau, bisa tilas ya zuba mata ido. Kwana biyu kowa ya kasa gane kanta yayin da Afra ko wasa so komai ba zai wuce a kanta ba, sai lokacin ba su haɗu da juna ba, sai hakan ya yi mata matuƙar daɗi don ta lura yawan haɗuwarsu shi ke kawo matsala, a zatanta matsala ta shige.
Tana zaune tana kwance kanta wanda ya daɗe ba ta yi kitso ba. Ba ta ankara ba ta ga inuwar mutum. Ta rago da sauri inda ta gan shi ya zuba mata ido. Ba dai kitso zaki ba. Ta da kai cikin tsoron kar maman Amira ta gansu. To in zaki yarda ta mu je, ga maman Amira can. Za ta je salon. Sai in sauke ku gaba ɗaya. Ta ce a kuje, na gode. Ai ban taɓa zuwa salon ba. Sai ki fara yau. Maza da kuma yafinki mu je, ya faɗa yana duba agogon shi. Ka yi haƙuri don Allah. Mene abun ba da haƙuri Afra, ki zo mu je mana, ya faɗa. Fuskar shi ta soma haɗewa ba dan taso ba ta biyo bayan shi. Tana cikin mota ta gansu tare, mamaki ya kama ta, takaici ya hana ta magantuwa. Ta ga Afra ta shigo motar, ya ja suka iso wajen salon ɗin. Abin da aka yi mata shi aka yi wa Afra, ya kuma biya kuɗin suka dawo gida. Ta cika ta batse ta dube shi ta ce, Abdul, na gaji da cin zarafin da kake min, idan gajiya kai da ni sai ka faɗa min. Ni na isa in gaji da uwar gidana, kawai dai Allah ne ya jarabce ni da san yarinyar nan. To ka aure ta mana, ni kuma ka sauwaƙe min. Ya ce a'a ba, ki dai yi haƙuri in aure ta, ai ba zan ba ta ƙofar ta raina ki ba. To da kyau, in ma ka gani a gidanka ka ce ta raina ni, zan bar maka gidanka, sai dai sai ka ji daɗin aurenta. Ta dire mishi a hanan da Amira ta ja mayafi ta gaba abinta. Baki buɗe yake kallon har ta fice ta bar shi da yaran, ya rasa yadda zai yi. Shin binta zai yi ko kuma ya ƙyale ta kawai, ya ƙyale ta tunda ba kurar ta yi ba. Ya kwashi sanan da Amira ya kai su wajen Afra ya ce ta yi musu wanka ta ba su abinci. Ta ma bar su a wajenta. Tsayin kwana 7 bai bi sawun Badiya ba. Rana tsaka sai ga ta dawo don kanta, sai dai ta shigo a dubu ba zata. Ba za ta taɓa bari ɗan hakin da ya raina ta tsone mata ido ba, haba da Allah, ‘yar aikin me da har za ta bari ta nemi kawo mata tarnaƙi har gidan aurenta, wai ai wannan ma abun kunya ne, kuma faɗuwa ce ƙasa warwas, ba zai yiwu ba, wallahi ta ɗauko ruwan dafa kanta. Ta kwabe mayafinta ta wurgar ta taso ta iske Abdul don a yi mutuwar kasko. Da sauri ta nufi inda Afra take, tana kwance tana bacci. Ta kare mata kallo, sai a lokacin ta yana damar barin zankaɗaɗiyar budurwa irin wannan a gidanta kuma gaban mijinta. A zahiri ba duka mata suka samu rabin kyan Afra ba, kai a daɗe ma ba a samu shigenta ba. Wannan takaicin ya zo mata wuya, take ta damƙo wuyan Afra da ƙarfi kafin ta yi mata ɓarin makauniya ta watsar a gefe. A gigice ta yi ƙara ta farka, ta dinga dukanta da bel sai da ta biyo ta har waje. Ke har kin isa ki shiga tsakanina da mijina, ta yau za ki bar gidan nan in dai ba da kuɗin ubanki aka gina shi ba. Ta watso mata kayanta. Tambayi ta cuce ni da ta kawo min ke, ashe bakar ashana ce ta kawo min. To maza ki bar gidana, idan ba haka ba wallahi sai na nakasta rayuwarki a banza. Ta kwashe kayanta da ta watso, hawaye na bin idonta, ga jikinta yayi wani irin ɓaro-ɓaron doka. Haka ta fice daga gidan ba tare da ta san inda ta dosa ba, ba ta san inda suka biyo ba, bari ta yi ƙoƙarin koma ƙauye wajen Baba Dela, kuma ma da wani kuɗin za ta koma ƙauyen. Babu ko sisi a hannunta, haka ta yi ta bulayi a titin ba tare da ta san wajen da za ta je ba, har duhun dare ya fara kawowa ba tare da ta san inda ta nufa ba. Ta samu wani waje ta zauna tare ba tare da ta san dandalin 'yan caburos ba ne. Tsoro ya cika ta ganin dare ne, can wani ɗan maye ya zo a bugen shi yana layyaso mai yi mata wasu zantuka marasa kai. Ba ta yawo ne ba wasu zokar suka duro da gudu, ta nemi guduwa amma wani yaro ya bi ta cikin sa'a ta kai ƙasa inda shi kuma ya soma ƙoƙarin kai hannu kanta. Wata kara ta kwalla amma da yake wajen babu yawaita jama'a, babu wanda ya zo ya ba ta ɗauki, da azama ta tashi ta karta a guje yayin da ya biyi bayanta ta ratse titi ba tare da ta ga motar da ke dawowa ba. Da ƙarfi aka taka birki ya fito inda ta koma bayan shi tana gunjin kuka, shi kuwa wanda ya biyo ta sai ya yi baya ya dube ta. Yarinya karama, me ya kawo ki wannan wajen? Ke me ya kawo ki nan ma? Ya faɗa fuska a murtuke. Biyo ne suka yi. Ka taimaka min don Allah. Me ya kawo ki wannan hanyar irin wannan lokacin? Ko rata aka yi ni kuma ban san inda zan je ba. Daga ina kike ne? Aiki aka kawo ni shine mai gidan ta koro ni. Don Allah ka taimake ni ka fidda ni daga nan wajen. Ganin yadda take a tsorace tabbatar mishi da gaskiyar abin da ta faɗa. To ɗauko kayanki ki shigo mota. Ta ɗauko kayan ta shigo motar ya da suka bar wajen. Ganin mutumin ya ɗan kwana biyu shi Shi yasa bata kawo zai cutar da ita ba. Gidan shi ya zarta da ita. Gidan shi ya zarta na maman Amira kyau da girma nesa ba kusa ba. Kai tsaye suka shiga tana biye da shi. Matar gidan da yaron kowa yana falo suka shigo. Yaran suka dube ta a ɗage. "Daddy, wace ce wannan? ‘Yar uwarku ce?" Ya ba su amsa sai suka shiga tsoro baki suna tashi suna barin wajen. Baban su Aliyu ya zuba mata ido. "Daddy, daga ina take? Amma kamar na santa," ya faɗa da fara'a a fuskar shi. Ita ko madan ɗin sai wani cin magani take. "Daga ina ka kwaso mana wannan jagaliyar?" Ya duba Aliyu. "Rakata ɗakin su Fadila ka ce su ba ta ruwa ta yi wanka su kuma ba ta abinci." Aliyu ya karɓi kayanta ya gaba ta bi shi a baya. Ya dubi madan ɗin ya ce, "Haba mai Nancy, ‘yar aiki ce fa na kawo miki. Kika ce wacce kika ce amma kike cin magani, ba ke kika ce kina so ba. ‘Yar aiki kuma a ɗakin yaran gida." Ya ce, "To ba ki ga tsarar su bace ba?" A take zayyane mata abin da ya faru. "To amma ai ba haka ya dace ka yi ba, sai ka bar ta inda ka ganta." Mutumin yau har wani abin yarda ne. Ya ce, "A'a, ba zan bar ta ba, domin ko ban san abin da zai faru da ita ba." "To ai yayi kyau." Ta tashi ta bar mishi ɗakin. Washe gari da yake sanar da Afra ta yi zamanta a nan, in ya so sai take aikin. Sai ake biyanta. Ta ji daɗi sosai, sai ta ji dattijan tamkar mahaifinta saboda kyautayin shi. Sai dai ta kula albasa ba ta yi halin ruwa ba. Matar gidan da 'ya'yanta ba su da mutunci, sai dai shi babban nasu ba ta ga komai a idon shi ba face fara'a da dariya. To ko yaya za su wanye a cikin wannan gidan kuma? Oho dai, sai mu ci gaba da bin 'yar mutanen gidan iko. Bayan ma da aurensu da aka yi sun sami yara har biyar, duk yadda suka so su ɗauko yaransu da ke ƙauye wajen Baba Dela sai su tuna don tserar da rayuwar aurensu ga Inna, wadda har zuwa yanzu bata san sun mai da aurensu ba. Sai dai tana zuwa ƙauye tana dubo yaran, don haka ma ta san da kai Afra aikatau, ita ta goyi baya da saboda Baba Dela ta bata wani abu a cikin kuɗin da tambayi ta cirar mata. Sai dai ko da wai bata taɓa faɗa wa Abdallah Afra na wajen aikatau ba, don ta san ba zai yarda ba. Talatu an kama aiki babu ji babu gani, har ta ɗauki 'yar aiki na kular mata da yaranta guda biyu da ta haifa, wato Abbas da Munira. Ita ma Abdallah ya gyara mata gidanta tsaf, saboda yanzu dukiyar shi ta kai ta kawo. Ya yi shaharar ban mamaki, shi yasa aikin ta baya gaban shi. Hakan da Innar ta gani ya sa ta yanke shawarar dawowa gidan nashi da zama a cewarta, tunda ba ta da sauran wani yaro a tare da ita. Abdallah bai ja ba, ya ce ta kwaso kayanta ta dawo ɗin. Lokacin da aka kawo kayan Talatu na wajen aiki sai dai dawowa ta yi. Ta ga Inna a ɗaya ɗakin ta ce, "A yo Inna, nan kika dane?" Ta ce, "E, wai saboda na ga bani da sauran yaro a gabana tunda na yi wa Amina ta aure." "Tabɗijan, ki ce kin zo ki saka min ido dai kawai, tunda kin ga yanzu ina jin daɗi bayan kin mance da wuyar da na ci." Ta ce, "Haba Talatu, me kuma ya kawo wannan maganar?" Ta ce, "Eh mana, in ba sa ido ba kina wajen ki kuma komai ba a rage ki da shi ba. Sai ki ce sai ki kwaso jiki don dai tsegumi. To ai sai ki zo mu zuba kishi da ni da ke, tunda kina jin dai ba za ki iya kumallon shi ba." Ta shige ɗakinta ta bar Inna baki a hangame. Sai lokacin zaman babu daɗi, domin ko Talatu ba ta da daɗi ko da gishiri. Haka dai Innar ta yi ta haƙuri da halinta, kullum cikin gaya mata bakar magana da gori take, wai ta saka mata ido, to babu yadda za ta yi da ita, nan gani nan bari ɗumaman mayya. Ita kuwa Inna mamakin Talatu take yi, yadda take zagewa ta ci mutuncinta, ta mance yadda ta yi mata yaƙi har ta sa Abdallah ya saki Sadiyar domin ta. Anya ku da nasara aikin nan? Kai, babu wata nasara wallahi, tarkon da na ɗana mutumin can ya tsallake shi. Ai dama dai sai da na faɗa maka ƙuda tun farko, lamarin aure abu ne mai girma, a bar Allah da lamarin shi. Don menene kake son shiga hurumin auren yarinyar nan? Ka ji da zunubin da ke kanka mana, ya ci a ce ka gane Sadiya, Allah ne ke ƙetarar da ita daga tarkonka. Yanzu ka duba fa, sharri ka so ƙulla mijinta don ka samu cikar burinka, sai gashi Allah ya ƙetarar da shi, amma duk da haka baka sadu da ba. To ina mai tabbatar maka da idan har ka sake ƙoƙarin kai hari ga matar da Allah ne yake tsare ta, To shi Allah zai kama ka kuma ba za ka sha ba wallahi. Ya ce yanzu Kwalba, me kike gani a kai? Abin da nake gani shine ka koma ka maida mishi kuɗin shi da ka damfare shi. In ya so sai ka bar mishi matar shi, saura ko ya rage ka naka, ka tubar wa Allah ko ka yi abin da kake ganin yin shi shine mafaka. Zan yi hakan insha Allahu, ba matar wani ba ko bariki na jingine ta da yardar Allah. Ta ce Allah da ya sa har zuci kake faɗar haka, don mu mun saba ganin kes irin wannan, ai bariki ba shan sigari ba ne da ake bari lokaci ɗaya. To ki rubuta ki aje Kwalba, daga yau da ikon Allah na bar bariki. Komai mutum zai yi Allah zai ta yi mishi alkhairi kurum ke zuwa daga Ubangiji, akasin ka kuma daga kanka ne. Ni dai na lura duk wanda kaka yana yin abin da ba daidai ba to sani yayi ya take, ko an san komai to Allah ya kyauta. Mu dai muna nan ba yanzu ba, lokacin tubar mu bai yi ba, wataƙila sai nan da shekara 50 ko 70. Ya ce to Allah ya kawo lokacin shiryuwar taku, ni dai daga yau ma ba za ki sake gani na a gidanki ba, ƙaddarar lahu lakana. Kwalba ta shewa Allah na Allah na kowa annabi na mai rabo, kai su guda ustazan duniya. Boka na zuwa ka bani aikin da ka bani tun farko na ce ba zan iya ba, to yanzu zan iya. Dan na lura Abida ta sha gabana, na kuma rasa ta yadda zan nuna mata kuskuren da tun farko. An gama, an gama waziri tsinannen Allah, don mu babu wanda ke zuwa wurinmu sai tsinannu irin ku, ba dai sarauta kake so ba. Eh ita nake so arne tsinanne, zan yi komai don in ga na zama sarki. An gama, abin da nake so da kai, ka je ka buɗe sabon kabari, ka yanko min al'auran matacciyar mace ko namiji, duk wanda ya samu shi zan yi maka aikin da shi. Don haka tashi maza maza, gobe nake so ka kamu. Waziri ya zirawa bokan ido, ta ya zai iya aikata hakan? Ina laifin ma ya ce mai rai ba matacce ba. Shirin nashi ya yi yawa har boka ya daka mishi tsawa, ko ba za ka iya ba ne? Zan iya mana boka, ko dai na ce ba zan ba da kuɗi a yi min wannan aikin ba kuwa. Tashi ka je tsinanne, tunda da sauran imani a tare da kai, ai mu ba ma yi wa masu imani aiki, sai dai a cefanar sai da na cefanar da imani na komai fa ka ce sai na yi shi, matuƙar zan samu abin da nake so wato sarauta. To tashi zuwa gobe ka zo min da abin da na buƙata. Ya miƙe ya baro bokan, sai dai Allah ya yi shi da shegen tsoro, don haka yake ganin girman aikin, amma dai ya hakikance lallai duk rintsi duk wuya gobe sai ya kai wa boka abin da yake buƙata daga gare shi. Washe gari ya nufi makabarta da fatan samun sabuwar gaba, da isarsa ya iske an gama binne wata mata, ya dubi kabarin wanda yake ya kare mashi kallo saboda kar a samu akasi. Ya juya gida inda ya iske ɗan shi Haris na zaman dakon dawowar shi. Ya aka yi ne Haris? Abba dama ina so in sanar da kai, don Allah ka yi wa mai martaba magana, idan bai yi wa Yasmin miji ba, to ni na santa. Waziri ya bi shi da ido, shin idan aka baiwa Haris Yasmin bai samu damar da ya daɗe yana jira ba? To amma kuma samun Yasmin ɗin fa ba shi ba ne samun sarauta, me mafitar? Ka bari za mu yi magana da shi Haris, amma na ji daɗi idan har hakan ta tabbata. Bai tsaya bai nufi Sarki Abdulrahman da batun Haris, sai dai sarkin ya sanar da shi tuntun ya ba da Yasmin ga ɗan gidan Ciroma wato Yasir. Waziri bai nuna damuwar shi ba saboda ya san abin da yake kullawa. Don haka ya sanar da Haris ɗin abin da sarki ya faɗa, sai dai shi Haris ɗin bai ga ta yadda zai iya haƙura akan Yasmin ɗin ba saboda tana cin shi da yaƙi wato ƙauna. Da dare waziri ya nufa makabarta ya soma tonon kabari, cikin daƙiƙa ya gama abin da ya kawo shi, ya juyo gida. Kai duniya me ke da zafi haka, har da ido yake fidda hayaƙi. Son duniya ko zarmewar zuciya, Allah ka kyauta zukatanmu don tsarkin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bayani ne daga 'yar gidan iko. Amin summa amin. Washe gari ya isa gidan boka ya dire mishi abin da ya buƙata, nan boka ya ce da wata muguwar dariya. Lallai baka da imani waziri, tun daga shi ka kawo min rashin imanin kaya kai, ka je zuwa gobe ka dawo kafin na gama aikin. An gama arne tsinanne, da haka ya juyo gida, inda yake jin shi ma ya zamo sarki ya gama. Washe gari ya koma ya amsi shirkarsa Wanda a ranar ya soma banka aikin shi. Cikin sati ɗaya tal sarki ya kwanta ciwo ciwo wanda aka rasa kanshi. Cikin sati aka ɗauki sarki zuwa babban birnin Madina don yi mishi magani. An yi maganin amma abin ya ci tura, bisa tilas aka dawo gida da shi, aka zuba wa sarautar Allah ido. Waziri shine akan gaba wajen komai, ba wai babu ci gaba a zuwansu Madina ba, a yana dai hana su wani taimakon ne da ka iya kawo sauƙi zuwa ga sarki ta hanyar ƙin badawa. Idan magani ne zai yi kamar ya bashi, amma ba tare da ya bashi ɗin ba sai ya zubar. Don haka ko a gida shine akan komai. Kilishi ita ta sanar da Ciroma, wanda ya zamo shine mai ɗan dama-dama a cikin 'yan uwan sarkin, shi ma ya zo aka soma jinyar da shi. Wani abin ma shi ke ba wa sarki maganin. Abida hankalinta ya yi matuƙar tashi domin ko tana hasashen wani abu daga wazirin. Ya iske ta da dare yana kaɗa yatsu. Abida matar sarki, kin ga aiki na ko? Taki kaɗan ya rage in ɗare gadon mulki, domin ko na kusa ganin bayan ku ke da ‘yarki da kuma mai gayya mai aikin wato sarki, sai ki shirya komawa kufan gidanku. Ya juya ya fita a rikice. Ta zarwayar ta kira Malam Dabo, ta zayyane mishi abin da ya samu mijinta, ya taimake ta da maganin da zai samu sauƙi. Ya ce, to babu komai Abida, garzayo da sauri in baki magani. Da sauri Abida ta fice zuwa gidan Malam Dabo, ya zuba mata ido. Shi me yake damun mijinki ne haka? Wallahi ba zan iya sani ba malam, sai dai ina zaton saka hannu ne. To bari mu gani. Ya jawo faifai ya tashi ya ayashi ya soma yin zane, ya duba sannan ya ce, Abida, an yi mishi asirin da zai mutu kusa-kusa, idan kuma bai mutu ba to zai sha wuya ba tare da ya san wanda ke kan shi ba, don haka zan sa ɗauko asirin a lalata shi. Sai dai fa aljanin da zai yi aiki shine mai shegen son daɗin nan, yanzu haka ma ya ce babu matsala in dai zaki ba. Wallahi zan ba da malam, me yake so a bashi? To ai ni ga ina ga waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ke shiga ɗakin can sai in kira miki shi. To bari in shiga. Ta shiga ɗakin inda Malam Dabo ya bi ta. A ɗakin a take ta ji wani irin iska na shigowa kafin duhu ya biyo baya. A take ta gane abin da aljanin yake so. Malam Dabo ya bata magani wanda za a ba wa sarki. Abida ta dawo gida ta soma ba wa sarki magani. Cikin ikon Allah sarki ya soma dawowa hayyacin shi. Cikin kwana 7 sarki ya warke ras, inda waziri Zayyan ya koma wajen boka don a sake mishi sabon magani. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.